Alaihi wasallam. Al'umma sai na Rasulullahi, saboda wa'azi da tunatarwa suka fi shauran al'umma. Allah yana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne fiyayyen al'umma wanda aka fitar da ku daga cikin mutane. Dan mene? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuna yin umarni da aikin alkhairi, kuna hani da mummuna, kuma kun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ya fifita. Amma al'ummar da suke bayan mu, ai su ma sun yi imani da Allah, amma shin suna da amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar? To abin da a wannan shine abin da al'ummar musulmi suke da shi wanda wasu al'ummar ba su da shi. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Hazm Az-Zahiri rahimahullah yana daga cikin ya ce wannan yana daga cikin khususiyya min khasa'is ummatil Islam. Na fata an fahimta. Haji wannan al'amru bil ma'ruf, kai umarni da alkhairi, kan kuma ka ce a'a sai malami ko wanda ba malami ba. Kai dai abin da za ka yi umarni da shi, yi ƙoƙari ka gane mai kyau ne, a zumunci ne, a gida ne, a kan hanya ne, a wajen sana'anka ne, a duk halin da kake, in dai za ka yi umarni a aikata aiki na ƙwarai, manzo Allah ya ce kana da ladan sadaka a wajen Allah. Ladan sadaka ko ba wanda ya san girmanta. A wani riwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ku rinka kaskanta lada, ku rinka ganin abu kaza kawai ai ladan shi ba wani abu ba ne. Manzo Allah ya ce da yawa za ku ga aiki irin wannan, ku ga kaman babu komi. In kuna yi, Allah sai ya karɓa ladan, Allah zai rabi ladan, zai rabi ladan, sai ka farka sai ka ga ladan ya hauhawa, ya zamo min yawan gaske. A kiyama sai ka zo taron kiyama a ce maka kai ka wannan ladan ka ne, ka rinka kai ba naka ba ne, ba naka ba ne. Sai an mala'iku sun tsaye da kai an ce ba ka taɓa yin, sai can Allah ya ƙaddari ka gane sannan ka gane. Kai lokacin da ka yi baka ɗauke shi a komi ba. Shi yasa mu yawaita aikin alkhairi, sadaka, taimako, yin nasiha, har da kalima. Kai aikin alkhairi mu a musulunci farin kawai kai ma mutum sakin ma mutum fuska, wani kai masa murmushi, murmushi kawai in ka kalli dan uwanka musulmi kai a musulunci ba sai an baka lada. Ka sakin masa fuska, ka yi mishi sallama, lada. Kai mar wannan yawwa. Kuma me ake nufi da murmushi? Kada ya zama na kai murmushin kura, yadda yana shigo ka kuma ka nike shi. La, abinda ake nufi murmushin ka yanzu ya zama na har cikin zuciyarka kana nufin shi da alkhairi ne, kana tausaya mishi, kana jin ƙanshi, ko kuma kana mishi fatan alkhairi. Manzo Allah yana cewa alkalimatu tayyiba sadaqa. Kai ko yaya ka faɗin man dan uwanka kalima wanda ya ji daɗi, manzo Allah ya ce Allah sai ya baka ladan sadaqa. Ya kamata mu girmama wannan janibin. Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad. Wannan hayu anil munkar. Sannan duk lokacin da kaga abin da ba daidai ba, yau Allah a harkan kasuwanci, gida, almajiranci, a rayuwa gaba ɗaya, ka nuna cewa wannan ba daidai ba ne, ya kamata ku gyara. Allah baya son azzalimi, Allah baya son zalunci, Allah baya son cuta ko cutarwa. In ka faɗi waɗannan, kai ma mutum nasiha, amma da ma'anar nasiha ba ka zo cikin mutane kana tozarta shi ba. In ka zo cikin mutane sunan shi cin mutunci, amma in kai da shi ne kai masa, to ya zama nasiha. Wannan sai Allah ya baka ladan sadaka. Idan muka kalli wannan masu hadisin min haithul balaga, za mu ga a kowanne alqur'ani manzo Allah yana cewa kullu kullu kullu, amma da aka zo amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ina kullun bata? To limadha hudifat? Hudifat don tafi da mene? Alqillatu wan nudra. Kaga duk waɗannan abin da aka lissafo, tahlili, takbir, tahmid, duka kowa zai iya musharaka a kai. Amma al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar sai wanda Allah ya zaɓa, sai zaɓaɓɓun bayansa suke. Shi yasa a nan manzo Allah sai bai faɗa da kalimatu kullu ba. Ana fatan mun fahimta. Wa yujzi min zalika, duk waɗannan ababen da manzon Allah ya faɗa, gaɓoɓin kowanne daga cikin ku sadaka ne, tasbihi in yayi sadaka, tahmidi sadaka.
Takbir sadaka, amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, tahlil. Duk wannan manzon Allah ya ce ku sani akwai wani abu guda ɗaya da mutum zai yi duk ya ɗauke mishi wannan. Wa yajzu min zalika ay raka'atani yarka'uhuma min ad-duha. Manzon Allah ya ce da mutum zai samu yayi nafila irin ƙarfe 9 ɗin nan na safe, yayi alola zuwa ƙarfe 10, kai ya wuce 11, ya wuƙi ya nafila raka'a biyu. Manzo Allah ya ce raka'a biyu nan ta tattara duk ladan wannan hadisin da aka bi ɗauko, raka'a biyu na wannan. Manzon dalili lokaci ne na faganniya, ɗan kasuwa kasuwa, ɗan menene menene, ɗan kowa ya shagalta ba ta ibada irin wannan. Kai in ka shagalta a wannan lokacin, to sai Allah ya baka lada mafifici. Shi yasa salatu duha tana da mahimmanci. Mafi ginjaye a riwayoyinta, in ka samu dama ka yi ta raka'a takwas. Malam, ko kana shagonka ne, ija ɗan daddumanka, kana samun dama zauna yi alolanka kawai, ko ka zo da alola kai sallar ka, sannan ka buɗe shago. Da ka sha mamaki ko wanda dukiyar za ta zama. In kana zaune yi ta ambatan Allah, ka ga yadda Allah zai kasance a lamarinka. In kana gida ne, in kana duk inda kake, ka zama mai yawaita bautan Allah. Manzo Allah ya ce raka'o'i biyu kawai na raka'atan duha ta isa masa. Shi yasa wata rana Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ya ce shi yana da kokonto akan salatu duha. Manzo Allah ya yi ta ya taba bari, amma ya gano a lokacin da yi, a wani lokaci yayi, ya ce daidai lokacin fathu Makka da ya shiga gidan ɗan uwansa Atika, a nan ne manzo Allah ya wa'innan nafilfilu, daga nan ya shiga garin Makka. Malamai suke cewa to ai kaga anan yana nuna maka sirrin fatahi shine ne raka'atan duha, domin ba a taɓa yin fatahi ba, ba a taɓa yin wani buɗi kamar fathu Makka ba. Manzo Allah yana gama su ya shiga Makka, daga shigan shi Makka kuwa ba shikenan ya buɗe garin gaba ɗaya, ba yaƙi ba komi. Malamai suka ce akwai sirrin gaske a mene, a sallar duha, wanda duk ya riƙe shi sallar duha. Na farko dai nafila ne da duk abin da Allah ya hore maka, fata da duk abin da Allah ya hore maka. Kuma duka duka ana son ne daga irin ƙarfe 9 na safe kar ya wuce 11 a yanzu. In ka samu dama kai raka'a takwas, shine abin da sahabbai suka bi. In baka samu ba, ko raka'a biyu ka yi. Ummul mu'minin Aisha, saboda daɗin sallar duha, ta ce wallahi da za a ce in daina wannan sallah, za a kun ga dai iyayena da babana da mamana da inana na rasa su, a ce to in bar wannan sallar za a dawo mun da su a raye. Ta ce wallahi zan ce a bar su a can, ni in ci gaba da sallah. To ya kamata mu kula da irin wannan. Ba duk irin abubuwa na ibada sai an zo ba sai ka ji ana cewa eh, ai na tsofaffi ne. Galiban mu matasa da ka gan mu nan, salatu duha mu mun mai da shi eh sallar tsofaffi ne. Za ka ga har yaro ika zai ma iya leƙa ce eh baba, ai lokacin sallar naku yayi. Ka ji wai nasu tsofaffi ne suke son aljanna, sai matasa ne ba sa so. To mutuwa takan ɗauki matashi ta bar tsoho, ko bal sai ta ɗauki wanda ma yake ciki. Ina fatan mun fahimta. To mu kula da wannan. Kun ga a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk gaɓoɓin ɗan adam tana wanzuwa mishi, tana wayuwa gari ya zama masa sadaka in yi amfani da ita a wajen aikin alkhairi. A riwayar Imamu Ahmad da Abu Dawud, Allah ya ƙara musu yarda, mai suka ruwaito daga sayyidina Rasulullah, ba za ya ce gaɓoɓin da ke jikin mutan ɗan adam yana da gaɓoɓi 360 mafasi. Ba za ya ce yana ɗan adam a jikin shi akwai gaɓoɓi gaɓoɓi guda 360. To a 360 ɗin nan, duk lokacin da kai wani aikin alkhairi suka motsa gaba ɗaya, kowane gaba ba yana da ladan shi a wajen Allah na daban. Ballantana sallah, idan kana yi za ka gaba ɗaya jikinka yana kaiwa da dawo. To yaya kake gani? Manzo Allah ce gaɓoɓi 360 ke jikin ɗan adam. Kai ko da za a ce ka lissafa, ƙila ne ma a ga ka lissafa 20.
Amma Annabi Muhammad ya ce 360. To ya kamata mu yawaita aikin alkhairi, mu yawaita aikin alkhairi. Haka nan in kana karatun Alƙur'ani, za ka ga gaɓoɓinka na amsawa. Duk waɗannan za su yi maka shaida ranar tashin alkiyama, ko za su zo ranar tashin alkiyama, ko yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun wa qalu lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Za a kai inda gaɓoɓi, wannan baki sarkin ƙarya ne da shauransu, zai ƙarya, Allah ya doɗe ya daɗe shi, sai ta inda baya zato kawai sai rinka jin maganganu suna tashi a gaban Ubangiji. Kuma a haka ɗan adam da ƙarfin hali ba sai kama challenge ɗin gaɓoɓin. Kai wace kai magana nan wajen magana ne? Gaɓoɓin su za su gaya musu ka ce an ƙaƙana Allahu ladhi an ƙaƙa kulla shay. Allah da ya yi mu ya ba ku damar ku magana, shi ya ba mu. Don haka ba abin da za mu rage, sai mun faɗi komi. Duk abin da ka yi da ƙafa ko hannu ko menene zai faɗa. Allah ka sa su faɗi alkhairi a kan alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala ya ce sulama bi dhammi sini al-muhmala wa takhfif al-lami wa fath al-mim, ay mafsil, wa ta shine gaɓoɓi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillahi ala kulli hal. Allah ya ga mai kyawu, ya ga mara kyawu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine kadai yake da wannan. Shi yasa hadisin Imam Bazzar, manzo Allah yana hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, tuhdathuna fayuhdathu lakum, tu'radu alayya a'malakum, fa in ara'aytu khairan hamidtu Allah wa in ara'aytu sharran istaghfartu Allah lakum. Manzo Allah ce rayuwata alkhairi ne gare ku, haka in na koma ga Allah alkhairi ne gare ku. Kuna yin abubuwa wanda ke faruwa, amma ku sani ayyukanku gaba ɗaya na al'umma na ana bijiro min, ina kabari na za a zo min da shi. Idan na ga a wannan kwanakin duk aikin kula da ya fi yawa, manzo Allah ce hamidullah, sai in gode ba Allah. Wa in ra'aitu sharran, idan kuma ya ga zunubi ya fi yawa ga al'umman nashi, ya ce mene? Manzo Allah ce istaghfartullah lakum, sai in nema muku gafarar Allah. Ba al'ummar da ta samu wannan gata. Sai na Rasulullah yana duniya bai yadda Allah ya mana azaba ba. Wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai iya kwararo ma mutane azaba ba dan Annabi Muhammad na cikin su, suna kunyan Allah, Allah na kunyan Annabi Muhammad. Sannan idan ya bar musu wani abu suna yi, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, in za su riƙe istighfari suna yi, Allah ba zai iya kifar da al'umma ba. Shi yasa za ga har arna sun ci arzikin Annabi Muhammad, sun cancanci a yi musu ruwan wuta da bama-bamai, amma saboda al'umman Annabi da suke astaghfirullah astaghfirullah, sai Allah ya ce to ku ci albarkacin su. Yasa sai na Umar da ya karanta wannan aya ya ce Allah mun gode, mun samu zamana kai tsaye, wallahi garanti mun san Allah ba zai kifar da al'umman Annabi ba, in yana nan ko ya tafi duka babu da wannan. To shine wannan, ka duba sai na Rasulullahi har a kabari neman ma al'ummarsa gafara yake. Shi yasa duk al'umman zuciyar da bata so Annabi Muhammad ba, wannan asararren zuciya ce. Mutumin duk da bai so Annabi Muhammad ba, bai san bai ɗanɗani daɗin so ba, domin so ka so wanda ya fi ka san kanka shine sayyiduna Rasulullah. Yana raye Annabi Muhammad kullum ummati ummati, ya koma ga Allah ummati ummati, a kiyama ma ummati ummati, kai ba zai kare ba sai ya zumbula su a aljanna gaba ɗaya. Sayyidina Rasulullah. Ya kamata mu so Annabi Muhammad. Duk abin da ya kamata ka yi na soyayya, sai na Rasulullah ya gama mana komi, ya yi mana komi. Ba abin da ya dage ya kamata gare mu sai mu dage Mu riƙe shari'ansa, mu sansa, mu yi ƙoƙarin koya, mu koyar, shine mun cika cewa mu abin da manzon Allah zai alfahari da mu. Amma ka zo duk wannan gata da sayyidina Rasulullahi ya ba, ka zo ka zauna har ka koma ga Allah baka iya karanta littafin shi ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai baka zama malamin ba, ba kai hanyar yadda za a samar da malami ba, kuma kai baka zauna ka saurari karatu ba. To aslan ma waye aiko ka, me ka zo yi? To Allah ka ba mu ikon gyarawa. Wannan hadisi na wannan janibin kenan. Janibi na biyu, imatatul adha anil tariq, kauda kazanta. Jayin Allah, ba fa ana nufin kazanta bane ka ce kawai da kana tafiya a ganka kana kuri, kana kura ma ƙasa ido, me kake nema? Ina neman wani ɗan gutsuran kashi ne ko wani abu ko kusa in kawar saboda in samu wannan ladan. La, al'amru awsa min dhalik. Yana daga cikin imaqatul adha anil tariq, ka sai fili za ka yi gini, ka kuntata hanya, mutane sun saki, kai ai wallahi wallahi wallahi, ka je ka ƙara, shi ma ka cutar da al'umman Annabi Muhammad ila yawmin qiyamati, kai da sayyidina Rasulullahi ba. Yana daga cikin aiki kuma da zai baka lada, yayin da ka zo za ka yi ginin, ka matsa al'umma su yi, ko kwata kullum ka zo ana ta tsallakewa, ana ta wata rana kana zuwa Allah ya baka dama ka ce bari in kira duk Allah a gyara wannan. Kaga wannan shi ma imaqatul adha anil tariq. Ko a'a, ka san a hanyar kasuwan nan akwai wani mutum, ko a hanyar anguwanmu akwai wani mutum na nan yana zaune, shi a kullum kawai zaman tsegumi yake yi da kaza da kaza, shi ma datti ne akan hanya. Kana zuwa ka ce da Allah zo mu je, tsaya daga nan, a ɗan koya mishi sana'a a bashi ya shagalta da wannan, ba ka kawo da shi akan hanya ba, shi ma imaqatul adha anil tariq. Ko yara irin masu shaye-shaye na yanzu, bai iya sana'a ba, ba a kai shi ba, ba karatu yake yi ba, yana kan hanya ne kawai, eh masta, eh masta, wane ne, wane ne, ya aka yi ba wane, ka ce eh, kana zuwa ka yayime su, ka koya mishi sana'a, ka ba kanka sadaqatul jariya. Sashi makaranta, sadaqatul jariya, hanyoyin aljanna ta ko ina ka saka kanka. Duk waɗannan nau'i ne na mene? Adha anil tariq, cutarwa ne akan hanya. Domin zama a dandali ana ƙirga masu wucewa, ana zagin su, ana yi da su, ɗabi'a ne na munafukai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa idza marru bihim yataghamazun, wa idza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun. Allah ce to ai wa ma ursilu alaihim hafizun. Kaga ɗabi'an wane ne? Su ne wannan. Eh, yau ya wuce kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya canza riga, ɗaya rigunan shi ma, duk wannan. To kai ƙoƙari ka hana wannan, ka rage masu shaye-shaye, ka rage wannan, duka ka kau da ƙazanta a kan hanya. Allah ka ba mu iko, alfarman Annabi Muhammad. Wa wajadtu min masai a'maliha an-nakha'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ga wani mutumi a wajen masallaci fa, daidai kan alƙibla, kawai sai ya kaki, sai ya tofa. Manzo Allah sai ya tashi cikin bacin rai, sai ya kama rigan shi yana goge wajen. Manzo Allah yana gogewa. Fa mai riwaya yana cewa fa hakkaha biyadihi. Manzo Allah yana yanzu ɗayan ku zai so a kalli fuskan shi a tofa masa kaki? Me kuke, me yasa kuke haka, ba ku jin kunyar Allah? Me yasa kuke ma Ubangiji wannan irin aika? Wannan hadisi ne ingantacce. To wannan a waje, to fa ma balika kuma ga a cikin masallaci. Yanzu ba maganan ila da lokacin nan, shekaru kamar kusan 30 nan, akwai masallatan da har daga da ɗan kurtu ake ijiyewa. Yanzu ba wannan ba. Daga cikin shi ma samar da irin wannan kuskuren, ka je ka hau ka sa takalmi. Masallatanmu alhamdulillah yanzu tiles ne, sai carpet. Ka je ka shigo da shi, shi kuma ya shi ka ɗibo najasa, ko ka tako wani abu ka shigo da shi masallaci. Duk irin wannan da yuqasu alaihi. Amma dai abin da musulunci ke so ya nuna mana, cikan addinin mu cewa addini ne da tsafta.
Addini ne da yake baiwa komi haƙƙinsa, baya buƙatar cuta ko cutarwa. Allah ka ba mu ikon aikatawa, alfarman sayyidina Rasulullah. Wannan kenan. Wannan hadisi rawahu Muslim. Hadisi na gaba ya ce anna nasan qalu ya Rasulullah, dhahaba ahlu ad-dusuri bil ujur, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Qala aw laysa qad ja'ala Allahu lakum ma tusaddaquna bihi? Inna bi kulli tasbihatin sadaqa, wa kulli takbiratin sadaqa, wa kulli tahmidatin sadaqa, wa kulli tahlilatin sadaqa, wa amru bil ma'ruf sadaqa, wan nahyi anil munkari sadaqa, wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Qalu ya Rasul Allah, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajrun? Qala ara'aytum law wada'aha fil haram akana alayhi wizrun? Fakadhalika idha wada'aha fil halal kana alayhi ajrun. Wannan hadisi shi ma Imamu Abu Dharr al-Ghifari ya ruwaito shi, ya ce anna nasan qalu ya Rasulullah, wasu mutane sun ce ya Rasulullah. Wannan kalmar nas da annasu, malaman lugha sun saɓani a gan shi. Da yawan malamai suka ce asalin shi nasu ne, babu hamza. To yaushe aka yi aka ce ga hamzan? Ai afwan, asalin shi annasu bil hamza, unas, afwan, ba annasu ba, unasu bil hamza maimakon nasu kenan. To ya aka ya zamo annasu? Malamai suka ce yayin da aka shafe hamza na unasu, aka cire aka mai da shi nasu, sai aka sami shi alif da lam iwadun anil hamzatil mahzufa, sai ya zamo annasu maimakon unasu. An shafe hamza sai aka mai da shi alif wallam. Kamar kalimatu Allah, asalin shi menene? Ya Allahu. Kalimatu Allahumma, afwan, asalin shi menene? Ya Allahu. Sai aka shafe ya, sai aka bar kalman Allahu, sai aka dawo da ya gaban ha'un, sai aka mai da shi mimin, sai ya zamo Allahumma. Ina fata an fahimta. Shi ma haka nasun, asalin shi daga unasu ne, aka cire hamzan sai aka mai da shi alif wallam, sai ya zama annas. Wasu daga cikin malamai sun ce har aljannu ma ana ce musu annasu, amma dai wannan magana wasu malamai suna ganin shi da'if jiddan, domin alamin jinni yana da mu'amalar da yake yi daga jama'an shi, amma baya kiransu da nasu. Malam to yake ce mana qalu ya Rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah, zahaba ahlud dusuri bil ujur, masu kuɗi ba sun riga sun wawushe lada sun tafi da shi. Dusuri dukiya guda ɗaya, dafurun dukiya guda ɗaya, sun riga sun wawushe. Me yasa? Yusalluna kama nusalli, in mun yi sallah su ma sai su yi sallah. Wa yasumuna kama nasum, in mun yi azumi su ma suna yi. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, sannan in aka zo wajen sadaka suke iya ba da sadaka, mu kuma sai dai kallo, ba ma iyawa. Shi yasa muke ganin masu kuɗi sun riga sun wawushe lada. Qala awa laysa qad ja'ala Allahu lakum ma tusaddiqun? Awa laysa alis a hamza a nan al-istifham dilalatuha tufidu ala al-inkar. Laysa tana da ma'anar la, tana da ma'anar nafi ne a nan. Misali kamar inda Alqur'ani wani lokaci har istifham sai ya zo da ma'anar nafi. Atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Atakhshawnahum kaga istifham ne, amma al-ghardu minhu ay la takhshawhum, annafi ne, kada ku ji tsoron su. Fallahu ahaqqu an takhsha, Allah shi yafi cancanta da za ku yi mene, ku ji tsoron sa. To nan inda Allah yake ce, inda manzo Allah awa laysa lakum ma tusaddiqun, a nan alhamza dilalatu al-inkar, alaysa ɗin nan shi kuma la.
Yana nufi kenan bi ma'ana kada ku faɗa haka ku ce kuma Allah bai ba ku abin da ba za ku yi sadaka ba. Ina fata an fahimta. Me yasa manzo Allah ce inna bi kulli tasbihatin sadaqa? Ya za ku zo ku dinga yin tasbihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi, duka ladan sadaka ne. In yayi da dukiya, kai kuma kayi da me? Zikirin Allah. Ina fata an fahimta. Shi yasa wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzo Allah yana sallah, sai ya ɗaukako daga ruku'u, ya ce sami Allahu liman hamidahu. Haka kawai sahabin nan ya buɗe baki ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. A wani riwayan ma mil'us samawati wal ard. Manzo Allah aka gama sallama, ana yin sallama ya ce kai, wane ne daga cikin ku ya karanta wani addu'a a cikin sallar nan? Sahabbai suka shiru. Ya maza maza ya ce ni ne nan ya Rasulullah. Me ka faɗa? Ya ce na ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. A wani riwayan aka ce mil as-samawati wal ard. Manzo Allah ya ce kun ga kalmar nan da ya faɗa? Kaga tasbihi ya ma Allah a cikin sallah. Manzo Allah ya ce na ga wasu rundunan mala'iku sun sauko suna rige-rigen ɗaukan kalmar za su kai ta ga Ubangiji. Kalma ɗaya a cikin sallah ya faɗa, amma kaga da yake tasbihi ne, ita kanta sallan ba a yi mata duduman da aka yi ma kalmar da shi ya faɗa ba, saboda girman tasbihi. Ka duba annabin Allah, Annabi Yunusa, inda za ka gane tasbihi na da ƙarfi. Da Allah ya jarrabe shi, mutanen shi ya wa'azi, ya wa'azi, suka ƙiyarda. Me ya faru? Fushi yayi ya fita wajen gari. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban wa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Yana fitowa, tunda bai tsaya wahayi ya zo ba, sai Allah ya ce to bari mu bashi asame. Yana zuwa, me ya faru? Yana zuwa bakin ruwa kawai Allah ya turo wata kifi tana mishi, kawai ta yi loma ɗaya da shi, ta haɗe ta koma ƙasa. Ga ci a cikin kifi, ga ta a cikin ruwa, ga ta ta koma ƙasan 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 ruwa. Yunusa fa babu abin da ba mafita sai mene? Tasbihi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka. Da ya dunga ya dunga, kifi fa ya ji abin ba. Malam ke gaya mana wa amru bil ma'ruf sadaqa, umarni da alkhairi. Wannan shine babban mizan al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'umman sai na Rasulullahi, saboda wa'azi da tunatarwa suka fi shauran al'umma. Allah yana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne fiyayyen al'umma wanda aka fitar da ku daga cikin mutane. Dan mene? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuna yin umarni da aikin alkhairi, kuna hani da mummuna, kuma kun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ya bibita. Amma al'ummar da suke bayan mu ai su ma sun yi imani da Allah, amma shin suna da amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar? To abin da a wannan shine abin da al'ummar musulmi suke da shi wanda wasu al'ummar ba su da shi. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Hazm Az-Zahiri rahimahullah yana daga cikin ya ce wannan yana daga cikin khususiyya min khasa'is ummatil Islam. Na fata an fahimta. Aji wannan al'amru bil ma'ruf, kai umarni da alkhairi, kan kuma ka ce a'a sai malami ko wanda ba malami ba. Kai dai abin da za ka yi umarni da shi, yi ƙoƙari ka gane mai kyau ne, a zumunci ne, a gida ne, a kan hanya ne, a wajen sana'anka ne, a duk halin da kake, in dai za ka yi umarni a aikata aiki na ƙwarai, manzo Allah ya ce kana da ladan sadaka a wajen Allah. Ladan sadaka ko ba wanda ya san girmanta. A wani riwayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ku rinka kaskanta lada, ku rinka ganin abu kaza kawai ai ladan shi ba wani abu ba ne. Manzo Allah ya ce da yawa za ku ga aiki irin wannan ku ga kaman babu komi. In kuna yi, Allah sai ya karɓa ladan, Allah zai rabi ladan, zai rabi ladan, sai ka farka sai ka ga ladan ya hauhawa ya zamo min yawan gaske. A kiyama sai ka zo taron kiyama a ce maka kai ka wannan ladan ka ne, ka rinka kai ba naka ba ne, ba naka ba ne.
Sai an mala'iku sun tsaye da kai an ce ba ka taɓa yin, sai can Allah ya ƙaddari ka gane sannan ka gane. Kai lokacin da ka yi baka ɗauke shi a komi ba. Shi yasa mu yawaita aikin alkhairi, sadaka, taimako, yin nasiha, har da kalima. Kai aikin alkhairi mu a musulunci farin kawai kai ma mutum sakin ma mutum fuska, wani kai masa murmushi, murmushi kawai in ka kalli ɗan uwanka musulmi kai a musulunci ba sai an baka lada. Ka sakin masa fuska, ku yi mishi sallama, lada kai mai wannan. Yawwa, kuma me ake nufi da murmushi? Kada ya zama da kai murmushin kura, yadda yana shigo ka kuma ka nike shi. La, abinda ake nufi murmushin ka yanzu ya zama na har cikin zuciyarka kana nufin shi da alkhairi ne, kana tausaya mishi, kana jin kanshi, ko kuma kana mishi fatan alkhairi. Manzo Allah yana cewa al-kalimatu tayyiba sadaqa. Kai ko yaya ka faɗin man dan uwanka kalima wanda ya ji daɗi, manzo Allah ya ce Allah sai ya baka ladan sadaka. Ya kamata mu girmama wannan janibin. Allah ya sa mun dace alfarman Annabi Muhammad. Wannan hayu anil munkar. Sannan duk lokacin da kaga abin da ba daidai ba, yau Allah a harkan kasuwanci, gida, almajiranci, a rayuwa gaba ɗaya, ka nuna cewa wannan ba daidai ba ne, ya kamata ku gyara. Allah baya son azzalimi, Allah baya son zalunci, Allah baya son cuta ko cutarwa. In ka faɗi waɗannan, kai ma mutum nasiha, amma da ma'anar nasiha ba ka zo cikin mutane kana tozarta shi ba. In ka zo cikin mutane sunan shi cin mutunci, amma in kai da shi ne kai masa, to ya zama nasiha. Wannan sai Allah ya baka ladan sadaka. Idan muka kalli wannan masu hadisin min haithul balagha, za mu ga a kowanne alqur'ani manzo Allah yana cewa kullu kullu kullu, amma da aka zo amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ina kullun bata? To limadha hudifat? Hudifat don tafi da mene? Alqillatu wan nudra. Kaga duk waɗannan abin da aka lissafo, tahlili, takbir, tahmid, duka kowa zai iya musharaka a kai. Amma al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar sai wanda Allah ya zaɓa, sai zaɓaɓɓun bayansa suke. Shi yasa a nan manzo Allah sai bai faɗa da kalimatu kullu ba. Ana fatan mun fahimta. Wa yujzi min zalika, duk waɗannan ababen da manzon Allah ya faɗa, gaɓoɓin kowanne daga cikin ku sadaka ne. Tasbihi in yayi sadaka, tahmidi sadaka, takbir sadaka, amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar tahlil. Duk wannan manzon Allah ya ce ku sani akwai wani abu guda ɗaya da mutum zai yi duk ya ɗauke mishi wannan. Wa yajzu min zalika ay raka'atani yarka'uhuma min ad-duha. Manzon Allah ya ce da mutum zai samu yayi nafila irin ƙarfe 9 ɗin nan na safe, yayi alola zuwa ƙarfe 10, kai ya wuce 11, ya wuƙi ya nafila raka'a biyu. Manzo Allah ya ce raka'a biyu nan ta tattara duk ladan wannan hadisin da aka bi ɗauko. Raka'a biyu na wannan. Manzon dalili lokaci ne na faganniya, ɗan kasuwa kasuwa, ɗan menene menene, ɗan kowa ya shagalta ba ta ibada irin wannan. Kai in ka shagalta a wannan lokacin, to sai Allah ya baka lada mafifici. Shi yasa salatu duha tana da mahimmanci. Mafi ginjaye a riwayoyinta, in ka samu dama ka yi ta raka'a 8. Malam, ko kana shagonka ne, ita ɗan daddumanka, kana samun dama, zauna yi alolanka kawai, ko ka zo da alola kai sallar ka sannan ka buɗe shago. Da ka sha mamaki ko wanda dukiyar za ta zama. In kana zaune yi ta ambatan Allah, ka ga yadda Allah zai kasance a lamarinka. In kana gida ne, in kana duk inda kake, ka zama mai yawaita bautan Allah. Manzo Allah ya ce raka'o'i biyu kawai na raka'atan duha ta isa masa. Shi yasa wata rana Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ya ce shi yana da kokonto akan salatu duha. Manzo Allah ya yi ta ya taba bari ne, amma ya gano a lokacin da yi, a wani lokaci yayi, ya ce daidai lokacin fathu Makka da ya shiga gidan ɗan uwansa Atika, a nan ne manzo Allah ya wa'innan nafilfili, daga nan ya shiga garin Makka.
Malamai suke cewa to ai kaga anan yana nuna maka sirrin fatahi shine ne raka'atan duha, domin ba a taɓa yin fatahi ba, ba a taɓa yin wani buɗi kamar fatahu Makkata ba. Manzo Allah yana gama su ya shiga Makka, daga shigan shi Makka kuwa ba shikenan ya buɗe garin gaba ɗaya, ba yaƙi ba komi. Malamai suka ce akwai sirrin gaske a mene a sallar duha, wanda duk ya riƙe shi sallar duha na farko dai nafila ne da duk abin da Allah ya hore maka, fata da duk abin da Allah ya hore maka. Kuma duka duka ana son ne daga irin ƙarfe 9 na safe kar ya wuce 11 a yanzu. In ka samu dama kai raka'a 8 shine abin da sahabbai suka bi. In baka samu ba ko raka'a 2 kai. Ummul mu'minin Aisha saboda daɗin sallar duha ta ce wallahi da za a ce in daina wannan sallah, za a kun ga dai iyayena da babana da mamana da inana na rasa su, a ce to in bar wannan sallar za a dawo mun da su a raye. Ta ce wallahi zan ce a bar su a can ni in ci gaba da sallah. To ya kamata mu kula da irin wannan. Ba duk irin abubuwa na ibada sai an zo ba sai ka ji ana cewa ai na tsofaffi ne. Galiban mu matasa da ka gan mu nan salatu duha mu mun mai da shi sallar tsofaffi ne. Za ka ga har yaro ikan zai ma iya leƙa ce babu ai lokacin sallar naku yayi, ka ji wai nasu tsofaffi ne suke son aljanna sai matasa ne ba sa so. To mutuwa takan ɗauki matashi ta bar tsoho ko bal sai ta ɗauki wanda ma yake ciki. Ina fatan mun fahimta. To mu kula da wannan. Kun ga a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa duk gaɓoɓin ɗan adam tana wanzuwa mishi, tana wayuwa gari ya zama masa sadaka in yi amfani da ita a wajen aikin alkhairi. A riwayar Imamu Ahmad da Abu Dawud, Allah ya ƙara musu yarda, mai suka ruwaito daga sayyidina Rasulullah, maza Allah ya ce gaɓoɓin da ke jikin mutan ɗan adam yana da gaɓoɓi 360 mafasi. Maza Allah ya ce yana ɗan adam a jikin shi akwai gaɓoɓi guda 360. To a 360 ɗin nan duk lokacin da kai wani aikin alkhairi suka motsa gaba ɗaya, kowane gaba ba yana da ladan shi a wajen Allah na daban. Ballantana sallah idan kana yi za ka gaba ɗaya jikinka yana kaiwa da dawo. To yaya kake gani? Manzo Allah ce gaɓoɓi 360 ke jikin ɗan adam. Kai ko da za a ce ka lissafa ƙila ne ma a ga ka lissafa 20. Amma Annabi Muhammad ya ce 360. To ya kamata mu yawaita aikin alkhairi, mu yawaita aikin alkhairi. Haka nan in kana karatun Alƙur'ani za ka ga gaɓoɓinka na amsawa. Duk waɗannan za su yi maka shaida ranar tashin alkiyama ko? Ko? Za su zo ranar tashin alkiyama ko yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun wa qalu lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Za a kai inda gaɓoɓi wannan baki sarkin ƙarya ne da shauransu zai ƙarya Allah ya daɗe shi sai ta inda baya zato kawai sai rinka jin maganganu suna tashi a gaban Ubangiji. Kuma a haka ɗan adam da ƙarfin hali ma sai kama challenge ɗin gaɓoɓin. Kai wace kai magana nan wajen magana ne? Gaɓoɓin su za su gaya musu kan ce an ƙaƙana Allahu alladhi an ƙaƙa kulla shay. Allah da ya yi mu ya ba ku damar ku magana shi ya ba mu. Don haka ba abin da za mu rage sai mun faɗi komi. Duk abin da ka yi da ƙafa ko hannu ko menene zai faɗa. Allah ka sa su faɗi alkhairi a kan alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala ya ce sulama bi dhammi sini al-muhmala wa takhfif al-lami wa fath al-mim ay mafsil wa tashine gaɓoɓi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillahi ala kulli hal. Allah ya ga mai kyau ya ga mara kyau. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine kadai yake da wannan. Shi yasa hadisin Imam al-Bazzar manzo Allah yana hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum tuhdathuna fayuhdathu lakum Tu'radu alayya a'malakum, fa in ara'aytu khayran hamidtu Allah, wa in ara'aytu sharran istaghfartu Allah lakum. Manzo Allah ce rayuwata alkhairi ne gare ku, haka in na koma ga Allah alkhairi ne gare ku. Kuna yin abubuwa wanda ke faruwa, amma ku sani ayyukanku gaba ɗaya na al'umma na ana bijiro min, ina kabari na za a zo min da shi. Idan na ga a wannan kwanakin duk aikin kula da ya fi yawa, manzo Allah ce hamidullah, sai in gode ba Allah. Wa in ra'aitu sharran, idan kuma ya ga zunubi ya fi yawa ga al'ummar nashi, ya ce mene? Manzo Allah ce istaghfartullah lakum, sai in neman muku gafarar Allah. Ba al'ummar da ta samu wannan gata. Sai na Rasulullah yana duniya bai yadda Allah ya mana azaba ba. Wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai iya kwararo ma mutane azaba ba dan Annabi Muhammad na cikin su, suna kunyan Allah, Allah na kunyan Annabi Muhammad. Sannan idan ya bar musu wani abu suna yi, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, in za su riƙe istighfari suna yi, Allah ba zai iya kifar da al'umma ba. Shi yasa za ga har arna sun ci arzikin Annabi Muhammad, sun cancanci a yi musu ruwan wuta da bama-bamai, amma saboda al'umman Annabi da suke astaghfirullah astaghfirullah, sai Allah ya ce to ku ci albarkacin su. Yasa sai na Umar da ya karanta wannan aya ya ce Allah mun gode, mun samu zamana kai tsaye, wallahi garanti mun san Allah ba zai kifar da al'umman Annabi ba, in yana nan ko ya tafi duka babu da wannan. To shine wannan, ka duba sai na Rasulullahi har a kabari neman ma al'ummarsa gafara yake. Shi yasa duk al'umman zuciyar da bata so Annabi Muhammad ba, wannan asararren zuciya ce. Mutumin duk da bai so Annabi Muhammad ba, bai san bai ɗanɗani daɗin so ba. Domin so ka so wanda ya fi ka san kanka shine sayyiduna Rasulullah. Yana raye Annabi Muhammad kullum ummati ummati, ya koma ga Allah ummati ummati, a kiyama ma ummati ummati, kai ba zai kare ba sai ya zumbula su a aljanna gaba ɗaya. Sayyidina Rasulullah. Ya kamata mu so Annabi Muhammad. Duk abin da ya kamata ka yi na soyayya, sai na Rasulullah ya gama mana komi, ya yi mana komi. Ba abin da ya dage ya kamata gare mu sai mu dage mu riƙe shari'ansa, mu sansa, mu yi ƙoƙarin koya, mu koyar. Shine mun cika cewa mu abin da manzon Allah zai alfahari da mu. Amma ka zo duk wannan gata da sai na Rasulullah ya ba, ka zo ka zauna har ka koma ga Allah baka iya karanta littafin shi ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai baka zama malamin ba, kai hanyar yadda za a samar da malami ba, kuma kai baka zauna ka saurari karatu ba, to aslan ma waye aiko ka, me ka zo yi? To Allah ka ba mu ikon gyarawa. Wannan hadisi na wannan janibin kenan. Janibi na biyu, imatatul adha an tariq, kauda kazanta. Jayin Allah ba fa ana nufin kazanta ba ne ka ce kawai da kana tafiya a ganka kana kuri kana kura ma ƙasa ido, me kake nema? Ina neman wani ɗan gutsuran kashi ne ko wani abu ko kusa in kawar saboda in samu wannan ladan. La, al'amru awsa min dhalik. Yana daga cikin imaqatul adha an tariq, ka sai fili za ka yi gini ka kuntata hanya, mutane sun saki kai ai wallahi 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 ka je ka ƙara, shi ma ka cutar da al'umman Annabi Muhammad ila yawmin qiyamati. Kai da sayyidina Rasulullahi kuma yana daga cikin aiki kuma da zai baka lada yayin da ka zo za ka yi ginin ka matsa al'umma su yi, ko kwata kullum ka zo ana ta tsallakewa ana ta wata rana kana zuwa Allah ya baka dama ka ce bari in kira don Allah a gyara wannan. Kaga wannan shi ma imaqatul adha anil tariq. Ko a'a, ka san a hanyar kasuwan nan akwai wani mutum, ko a hanyar anguwanmu akwai wani mutum na nan yana zaune, shi a kullum kawai zaman tsegumi yake yi da kaza da kaza, shi ma datti ne akan hanya. Kana zuwa ka ce da Allah zo mu je, Tsaya daga nan a ɗan koya mishi sana'a a bashi ya shagalta da wannan, ba ka kawo da shi a kan hanya ba, shi ma imaqatul adha an tariq. Ko yara irin masu shaye-shaye na yanzu, bai iya sana'a ba, ba a kai shi ba, ba karatu yake yi ba, yana kan hanya ne kawai, eh masta, eh masta, wane ne, wane ne, ya aka yi, ba wane, ka ce eh, kana zuwa ka yayime su, ka koya mishi sana'a, ka ba kanka sadaqatul jariya, za shi makaranta, sadaqatul jariya, hanyoyin aljanna ta ko ina ka saka kanka. Duk waɗannan nau'i ne na mene? Aza ani tariq, cutarwa ne akan hanya. Domin zama a dandali ana ƙirga masu wucewa, ana zagin su, ana yi da su, ɗabi'a ne na munafukai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa idza marru bihim yataghamazun wa idza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun. Allah ya ce to ai wa ma ursilu alaihim hafizun. Kaga ɗabi'an wane ne? Su ne wannan. Eh, yau ya wuce kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya canza riga, ɗaya rigunan shi ma duk wannan. To kai ƙoƙari ka hana wannan, ka rage masu shaye-shaye, ka rage wannan, duka ka kau da ƙazanta akan hanya. Allah ka ba mu iko, alfarman Annabi Muhammad. Wa wajadtu min masai a'maliha an-nakha'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ga wani mutumi a wajen masallaci fa daidai kan alƙibla, kawai sai ya kaki sai ya tofa. Manzo Allah sai ya tashi cikin bacin rai, sai ya kama rigan shi yana goge wajen. Manzo Allah yana gogewa. Fa mai ruwaya yana cewa fa hakkaha biyadihi. Manzo Allah yana yanzu ɗayan ku zai so a kalli fuskan shi a tofa masa kaki? Me kuke, me yasa kuke haka, ba ku jin kunyan Allah? Me yasa kuke ma Ubangiji wannan irin aika? Wannan hadisi ne ingantacce. To wannan a waje, to fa ma balika kuma ga a cikin masallaci. Yanzu ba maganan ila da lokacin nan shekaru kamar kusan 30 nan akwai masallatan da har daga da ɗan kurtu ake ijiyewa. Yanzu ba wannan ba. Daga cikin shi ma samar da irin wannan kuskuren, ka je ka hau ka sa takalmi. Masallatanmu alhamdulillah yanzu tiles ne sai carpet, ka je ka shigo da shi, shi kuma ya shi ka ɗibo na jisa ko ka tako wani abu ka shigo da shi masallaci. Duk irin wannan da ya kasu alai. Amma dai abin da musulunci ke so ya nuna mana cikan addinin mu cewa addini ne da tsafta, addini ne da yake baiwa komi haƙƙinsa, baya buƙatar cuta ko cutarwa. Allah ka ba mu ikon aikatawa alfarman sayyidina Rasulullah. Wannan kenan, wannan hadisi rawahu Muslim. Hadisi na gaba ya ce anna nasan qalu ya Rasulullah dhahaba ahlu ad-dusuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Qala awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bihi? Inna bikulli tasbihatin sadaqa wa kulli takbiratin sadaqa wa kulli tahmidatin sadaqa wa kulli tahlilatin sadaqa wa amru bil ma'ruf sadaqa wan nahyi anil munkari sadaqa wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Qalu ya Rasul Allah ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajrun? Qala ara'aytum law wada'aha fil haram akana alayhi wizrun? Fakadhalika idha wada'aha fil halal kana alayhi ajrun. Wannan hadisi shi ma Imamu Abu Dharr al-Ghifari ya ruwaito shi, ya ce anna nasan qalu ya Rasulullah, wasu mutane sun ce ya Rasulullah. Wannan kalmar nas da annasu malaman lugha sun saɓani a gan shi. Da yawan malamai suka ce asalin shi nasu ne, babu hamza. To yaushe aka yi aka ce ga hamzan? Ai afwan, asalin shi annasu bil hamza, unas, afwan, ba annasu ba, unasu bil hamza maimakon nasu kenan. To ya aka ya zamo annasu? Malamai suka ce yayin da aka shafe hamza na unasu Aka cire aka mai da shi nasu, sai aka sami shi alif da lam iwadun anil hamzatil mahzufa, sai ya zamo annasu maimakon unasu. An shafi hamza sai aka mai da shi alif wallam. Kamar kalimatu Allah, asalin shi menene? Ya Allahu. Kalimatu Allahumma afwan, asalin shi menene? Ya Allahu. Sai aka shafe ya, sai aka bar kalman Allahu, sai aka dawo da ya gaban ha'un, sai aka mai da shi mimin, sai zamo Allahumma. Ina fata an fahimta. Shi ma haka nasun, asalin shi daga unasu ne, aka cire hamzan sai aka mai da shi alif wallam, sai zama annas. Wasu daga cikin malamai sun ce har aljannu ma ana ce musu annasu, amma dai wannan magana wasu malamai suna ganin shi da'if jiddan, domin alamin jinni yana da mu'amalan da yake yi daga jama'an shi, amma baya kiransu da nasu. Malam to yake ce mana, qalu ya rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah, zahaba ahlud dusuri bil ujur, masu kuɗi ba sun riga sun wawushe lada sun tafi da shi. Dusuri dukiya guda ɗaya, dafurun dukiya guda ɗaya, sun riga sun wawushe. Me yasa? Yusalluna kama nusalli, in mun yi sallah su ma sai su yi sallah. Wa yasumuna kama nasum, in mun yi azumi su ma suna yi. Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, sannan in aka zo wajen sadaka suke iya ba da sadaka, mu kuma sai dai kallo, ba ma iyawa. Shi yasa muke ganin masu kuɗi sun riga sun wawushe lada. Qala awa laysa qad ja'ala Allahu lakum ma tusaddiqun? Awa laysa alis a hamza a nan al-istifham dilalatuha tufidu ala al-inkar. Laysa tana da ma'anar la, tana da ma'anar nafi ne. Misali kamar inda alqur'ani wani lokaci har istifham sai ya zo da ma'anar nafi. Atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Atakhshawnahum kaga istifham ne, amma al-ghardu minhu ay la takhshawhum, annafi ne, kada ku ji tsoron su. Fallahu ahaqqu an takhsha, Allah shi yafi cancanta da za ku mene ku ji tsoron sa. To nan inda Allah yake ce, inda manzo Allah awa laysa lakum ma tusaddiqun, a nan alhamza dilalatu al-inkar, alaysa ɗin nan shi kuma la yana nufi kenan bi ma'ana kada ku faɗa haka ku ce kuma Allah bai ba ku abin da ba za ku yi sadaka ba. Ina fata an fahimta. Me yasa manzo Allah ce inna bi kulli tasbihatin sadaqa? Da za ku zo ku dinga yin tasbihi, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi, duka ladan sadaka ne. In yayi da dukiya, kai kuma kayi da me? Zikirin Allah. Ina fata an fahimta. Shi yasa wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana manzo Allah yana sallah sai ya ɗaukako daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamidahu. Haka kawai sahabin nan ya buɗe baki ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. A wani riwayan ma mil'u samawati wal ard. Manzo Allah aka gama sallama, ana yin sallama ya ce kai, wane ne daga cikin ku ya karanta wani addu'a a cikin sallar nan? Sahabbai suka shiru. Ya maza maza ya ce ni ne nan ya Rasulullah. Me ka faɗa? Ya ce na ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. A wani riwayan aka ce mil as-samawati wal ard. Manzo Allah ya ce kun ga kalmar nan da ya faɗa? Kaga tasbihi ya ma Allah a cikin sallah. Manzo Allah ya ce na ga wasu rundunan mala'iku sun sauko suna rige-rigen ɗaukar kalmar za su kai ta ga Ubangiji. Kalma ɗaya a cikin sallah ya faɗa, amma kaga da yake tasbihi ne, ita kanta sallan ba a yi mata duduman da aka yi ma kalmar da shi ya faɗa ba, saboda girman tasbihi. Ka duba annabin Allah annabi Yunusa, inda za ka gane tasbihi na da ƙarfi. Da Allah ya jarrabe shi, mutanen shi ya wa'azi ya wa'azi suka ƙiyarda. Me ya faru? Fushi yayi ya fita wajen gari. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban wa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin.
Yana fitowa, tunda bai tsaya wahayi ya zo ba, sai Allah ya ce to bari mu bashi asame. Yana zuwa, me ya faru? Yana zuwa bakin ruwa kawai Allah ya turo wata kifi tana mishi kawai ta yi loma ɗaya da shi, ta haɗiye ta koma ƙasa. Ga ci a cikin kifi, ga ta a cikin ruwa, ga ta ta koma ƙasan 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 ruwa. Yunusa fa babu abin da ba mafita sai mene? Tasbihi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka. Da ya dunga ya dunga, kifi fa ya ji abin ba.